Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Baƙonmu a wannan mako fitaccen mawaƙi ne, jarumi, mai shirya fina-finai, mai ba da umarni, haka zalika kuma marubuci, jakada, wanda za mu tattauna maudu'in ƙoƙarin da suke na ganin cewa sun samar da haɗin kai, alaƙa, mutuntaka wajen samar da ingantattun fina-finai tsakanin masana'antar shirya fina-finai ta kudu Nollywood da kuma masana'antar shirya fina-finai ta nan arewaci wadda aka fi sani da Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne da kuma irin tattaunawar yadda za ta kasance. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Yau muna tare da fitaccen mai shirya fina-finai, mawaƙi, mai ba da umarni kuma jarumi Yakubu Muhammad, wanda za mu tattauna haɗin kai da kuma samun dangantaka, alaƙa mai kyau tsakanin masu shirya fina-finai na Kannywood da kuma waɗanda ake kira na Nollywood. Yakubu, barka da zuwa.
Barka da.
Masha Allah. Kwanan nan zuwa ɗan wasu lokatai da dama an ga fina-finanka jingim waɗanda kai a can ɓangaren a kudancin Najeriya waɗanda ake cewa na Nollywood. Kuma a nan ana matuƙar ƙishirwan neman ka zuwa waɗansu lokaci. Ta ya aka yi ganin irin wannan abin da ake kira cross over a turance, ka samu dama har ka tsallaka ka kuma samu gurbin zama a wannan masana'anta ta kudu?
To, ka san yadda shi sha'anin harkar fim yake, idan dai har zaka mai da hankali, to kusan duk inda ka je insha Allahu sai ka ga cewa tauraron ka yana haskawa. Idan baka manta ba, a baya kafin in ce zan zama jarumi a Kannywood, akwai abubuwa da yawa da na yi, kai sanin kanka ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Rubutu, ba da umarni, ina abubuwa dai da dama. To kusan kowanne kuma za ga idan na zo ni dama abin da nake yi abu ɗaya nake a lokaci guda. Ma'ana one at a time. Idan yanzu misali na ce yau zan zama presenter ne, to in Allah da zan bar kusan dukkan abubuwan da nake yi in mai da hankali na akan sai na zama mai gabatarwa.
Ka dirfafi wannan abin da ka sa a gaba.
Wannan abu yau, wato in kai, saboda wani lokaci raba hankali shi yake jawo abubuwa, sai ka ga nan ba nan ba can.
Eh. Nan ba a samu kaman abin da yadda ya kamata ba dai, ƙwarewa ta ɓangaren abin da ake so a samu.
Yauwa. Yauwa, yanzu kawo kai shaida ne, kusan mun yi aiki da dama da kai lokacin da na ce zan fara fitowa a fina-finai na nan namu na Hausa.
Mm. Eh.
In ka lura, ni mutum ne wanda zan zo location da wuri. Ni bana wani complain in ce ni sai kaza zan ci, sai ba kaza zan ci ba.
Mm. Eh.
Idan mutum ya zo da mai ƙaramin ƙarfi da mara ƙarfi da wanda yake da ƙarfi sosai wanda zai iya biya da yawa da wanda ma ba za a iya yake buƙatar taimako, na yi su da yawa. Shi yasa zaka ga fina-finai na da dama, wasu a ce ai ba su yi kyau sosai ba, wasu a ce sun yi kyau, wasu su yi fice, wasu ba su yi fice ba, saboda ƙarfi ƙarfi ne.
Eh. Eh. To akwai abun da da yawa a yawancin fina-finai na kudu wanda yake sosa wa mutanen arewaci rai, musamman yadda za a iya cewa kaman wakilci kyakkyawa da ba a ba wa mutanen arewa a cikin fina-finai.
Na'am.
Kana ganin fitowar irin ku yanzu da kuma samun dirfafuwar zaman ku a gurin, kun yi maganin irin wannan wakilcin ne ko kuma a'a har yanzu akan ɗan samu ɗaiɗaikun irin wannan inda za a fito ka ga ba a yi wa malam Bahaushe kyakkyawan wakilci ba, sai dai fito ko a mai gadi ko a wani ƙasƙantaccen al'amari ko kuma wani abu na musguni ko na zagi haka?
Eh, gaskiya ne, muna ƙoƙari iyakacin yin mu domin mu ga cewa mun fahimtar da su. Wato Ba wai ina nufin ko cin fuska ba, yawancin mutanen kudu, especially masu shirya fina-finai, ba su san tarihi da rayuwar mutumin arewa ba da daman su.
To.
Yawa, saboda yanzu zaka yawanci ni na samu mutane kusan kashi 90 da in ka ce musu Bahaushe yana da bambanci da Bafulatani, za su ce a ai duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Sai na gaya musu cewa a jihar Borno bari akwai bare bari, akwai Margi, akwai Shuwa Arab. Yawanci ba su sani ba, saboda haka suna ɗaukan mutumin arewa tun daga mutumin Jos, Benue, Kogi, duk suna ɗaukan shi Bahaushe ne.
To su wayewa ne ba su da ita ko kuma rashin sakaci ne a ɓangaren bincike? Tunda al'amari na shirya fina-finai, idan za ka ba da labarin wani jinsi ko kuma waɗansu mutane, ya kamata a ce ka bincika ka sani. Ba sa irin wannan bincike ne su duba su ga wayewa ne ko kuma a'a wata manufa ce ko kuma ƙi ne na ƙiyayya na ko wasu abubuwa da ke nuna haka.
To zan ba da wannan laifin ga mutane biyu. Akwai laifinmu su kuma akwai laifin su. Su laifin su kamar yadda ka faɗa, rashin bincike da kuma bunƙasa a misali alaƙa yawa.
Alaƙa ta haɗaka,
Misali mutum baka san shi ba, kai making judgment akan shi.
Ka je ka ba da bayani a kansa ko kuma
A kansa na banza, wanda ake kira kamar stereotype. Yawa, saboda haka za ga yawancin su laifin su ne ta wannan ɓangaren. Mu kuma laifin mu na nan arewa, za ga yawanci, ba ina kyamatar yaren Hausa ba, amma yana da kyau duk lokacin da yanzu misali official language na Nigeria in Turanci ne.
Yare da karɓaɓɓe da ake amfani da shi.
Ake amfani da shi, wanda yau idan misali aka ce ka zama gwamna ko za ka wakilci mutanenka, idan ka je Abuja ba za ka yi magana da yarenka ba, dole sai ka yi da Turanci. To shine nake ganin cewa yana da kyau a ce mutanen mu ma duk abin da za mu yi packaging din shi mu tura wa duniya ta sani. In muka yi da yaren mu, to mutanen mu ne kadai za su karanta su amfana da shi. Amma idan ka ce ka rubuta shi, misali ka rubuta shi yanzu, misali akwai fina-finai da muke ƙoƙarin mai kuma amma fara a Kannywood, wanda za ga malam Bahaushe da hularsa, yarinya ta saka hijabi da zuwa, amma tana Turanci.
Da yaren Turanci.
Rayuwar malam Bahaushe amma furcin da Turanci. Saboda wani lokaci ba kai kaɗai ba ne, yana da kyau mutanen da ba su san ka ba su san waye kai. Idan ka rubuta da Hausa, to mutanen ka ne su kaɗai wanda suke jin wannan yaren, su ne za su ji. Shi sa za ka ga ƙasashen duniya sai Ingila su waye, za ka ga kusan komai suka fito kowa sai ya karɓa, saboda abin su da Turanci ne.
Jama'a da yawa yanzu suna jin daɗi, suna alfahari ganin ire-iren ku da sauran jarumai kamar su Rahama Sadau, su Amal Umar da ake gani da sauransu da suke tasowa cikin shiga ta Malam Bahaushe da Fulani da kamala da kuma irin abin da ake kira cewa yanayin salo na magana. In za a ce wannan duk wanda ya kalle ku ya san daga arewaci kuke.
Kwarai.
Ku akwai wani ƙoƙari bayan tallatar da manufofi da ɗabi'u da halayya ta Malam Bahaushe da Fulani da kuke a can, na janyo su su ma domin su zo nan masana'antar Kannywood a yi cakuɗeɗenewa, tun da an zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, a gabatar da fina-finai waɗanda duniya za ta gani ta san cewa Najeriya akwai haɗin kai kuma akwai al'adu daban-daban?
Kwarai da gaske. Dan a sautari zaka je muka haɗu za su ce mun wai menene Kannywood? Ina ce dai Nollywood gaba ɗaya masana'anta ce ta fim da ke Najeriya. Sai in ce musu eh, haka ne.
Ƙwarai da gaske.
To amma wannan wani ina nuna musu cewa Kannywood a ƙarƙashin Nollywood take. Saboda me? Saboda ayan ka lura ita Nollywood kowa da kowa ne, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Hausawa, akwai Tibi, akwai yarurruka daban. Saboda haka ina nuna musu cewa Kannywood ai wata abu ne masana'anta ce ta shirya fina-finai da take da mazauna a Kano. Sunan ai yayi driving ne daga Kano.
Tun da wa'yancan sun tattara matsuguninsa yana Lagos ne, za a iya cewa ko kasuwa ce take Lagos.
Kasuwa take Lagos, amma su fa abin da kullum suke magana shine Nollywood gaba ɗaya na ƙasa ne. Da nan arewa.
To Akwai bambanci, su mutanen Inyamurai su ma an ce suna da nasu wanda suke da nasu harshen da kuma sauran yaruka ma duk da ake gabatarwa.
Yawa duka to amma kaga da na Inyamuran da Yoruba films da Hausa duka a ƙarƙashi suke na Nollywood. Ita Nollywood ita ce umbrella. Shi sa idan yanzu ka tambaye ni ka ce min wai na ganka kana Nigerian film, zan ce maka a'a, ba Nigerian film nake ba, ina Nollywood ne. Kuma ina cikin Kannywood din ma a Nollywood take, tunda akwai Nollywood Hausa.
Gabaki ɗaya. Akwai kamar da za a iya cewa wakilci na ƙasa da sauransu da abubuwa.
Na'am.
Ku a ɓangaren fina-finai na Hausa kuna da kyakkyawan wakilci a nan Nollywood ɗin ko kuma a'a babu, kawai suna ne ko kuma in taro ne ya taso
Eh to wannan gaskiya ba zan iya sani ba, saboda ka gani bana cikin wato kamar misali irin wannan bodies wanda suke kula da irin wannan. Kaga yanzu misali wataƙila kaga akwai irin su Mopan, akwai Arewa, akwai, na tabbata su ne za su iya ansa wannan, saboda ni ban san.
Ya zuwa yanzu bayan zuwan ka can Nollywood ɗin da kuke gabatar da fina-finai, waɗanna jarumai ne suka samu damar raka maka ko kuma biyo ka ko kuma rufa maka baya zuwa samun fitowa a cikin fina-finai irin waɗancan?
Eh to dama kuma an ka lura kamar Source of the Caliphate tare da Rahama Sadau muka yi, akwai waɗanda sun yi fina-finai irin su Asabe ma da ake, akwai su Amal, akwai su Umar Gombe, wanda kwanan nan muka yi wani fim na Kunle Afolayan, Tenant of the House. Yau akwai su Rashida Labbo, akwai mutane da dama. Kuma muna kai duk wanda dai in Allah ya sa zai iya yayi
Ya yi mu'amala
yawa. Kuma yanzu kamar misali This Is the Way ɗin nan, kusan duk yan babu wani dan wanda za a ce daga kudu suka yi shi kuma gashi ya karɓu. This Is the Way wanda Jammaje suka yi, suka shirya.
Jammaje Production.
Production suka yi. So kaga irin waɗannan, ba wai ina cewa ne yana da kyau mu ci gaba da namu na Hausa ba, yadda namu ne dole mu ci gaba da yi. To amma ina so lokaci lokaci kuma muna ɗan abin nan saboda a san mu, a san manufar mu, sannan duk inda muka je kuma a ba mu wakilci mai kyau.
To jama'a da yawa suna kewarka ganin irin nasarar da shi kamar wannan shiri na Sons of the Caliphate da ka ba da misali isamu a faɗin Najeriya ko kuma kudanci da za a ce da kuma a wani sassa. Mu a nan masana'antar tana kewan jarumai haziƙai fasihai irin ka waɗanda take kewar fina-finansu. Wani shiri kake da shi na ganin cewa ka yi raba daidai ne na ganin cewa ka fito a can ɗin nan ma kuma ka zo ka fito kamar yadda ake buƙata?
Eh, abin da yake faruwa shine kaga kamar su yanzu kamar nan zan iya ɗaukan kwana 5 in ba producer, ma'ana in ba shi kwana 5. To amma can sai kaga an doshi kwana 20, 25 kafin ka gama guda ɗaya. Nan ɗin kuma watakila nan katse da su. To amma abin da nake ƙoƙari nake shine yanzu idan na yi kamar wata 3 na yi fina-finan can, sai in dana ma in yi wata 3.
Masha Allah.
Amma sai dai in yi haƙuri da ɗaya.
Kamar yaya kenan?
Ma'ana a duk lokacin da na yi wata 3 nan, wata 3 nan zai ƙare a can, to sai dai in yi haƙuri kar in karɓi aikin wani saboda kar in dama masa lissafi. Sai in dana nan. A nan kuma idan na zo ne wata 3, shi ma lokacin da wata 3 ya shiga shi ma sai in yi haƙuri, saboda ba za ka ce kana nan kana can ba, dole sai ka yi haƙuri da ɗaya. Waje ne ba kusa ba, inda gari ɗaya ne za ka yi cewa to shikenan, na gama da nan zan koma nan.
Gaskiya ne. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi Yakubu Muhammad a cikin wannan shiri. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da jarumi, mawaƙi, mai ba da umarni kuma mashirin fina-finai Yakubu Muhammad. Haka zalika ɓangare kuma jakada a wasu ɓangaren rukuni na wasu al'amura da yake gudanarwa. Muna tattauna irin nasarori da kuma ƙalubale da akan iya samu wajen tsallakawa daga wani rukuni na masana'antar shirya fina-finai zuwa wata. Yakubu, akwai al'amari mutane da za su ce da yawa a sun ya burge su matuƙa, musamman irin yanayin canjin salo na rayuwa da kake ɗauka matakai. Ka faro daga lokacin da aka fara saninka a matsayin marubuci, ka faro ka zama mawaƙi, ka zama mai shirya fina-finai, mai ba da umarni, mai ɗaukar nauyi. Haka zalika kuma tafiya ta tafiya ka zama jakadu na wasu al'amura daban-daban, ko ba haka ba? Kai yanzu ana kallon ka a matsayin jakada. Wani irin canjin yanayin tsari na gudanar da masana'anta ko kuma al'amuran fina-finai ka hango waɗanda za a iya cewa za ka ɗauko su ka watso su wannan masana'anta, ganin cewa ana fama da ƙoƙarin a tashi, tunda za a iya cewa waɗancan bisa tsari da wasu abubuwa sun riga sun yi mana nisa, mu yanzu muke ƙoƙarin duk mun fara, mun fi su, mu ne farko a farawa, amma kuma tsari da ci gaba sun fi mu. Wani irin abubuwa ka hango suka baka sha'awa nan ganin cewa ina ma a ce masana'antar Kannywood haka take?
To, masana'antar Kannywood ba za ta kai inda take so ta kai ba sai jama'a na mutanen arewa masu hannu da shuni sun shiga harkar. Saboda abin da yake faruwa kenan a can. Idan baka da kuɗi, baka da jari, to ba lalle ne abubuwan ka su kai yadda ya kamata su kai ba. A misali yanzu akwai fim na Wedding Party, zaka ga Dubai Tourism da suke a Lagos su ne kusan part 2 din, su ne kusan suka ɗauki nauyi.
Kashi na biyun.
Kashi na biyu. Suka ɗebi jaruman a can aka yi da ma'aikata, suka ɗebi wasu wani, akwai ma'aikatansu na can Larabawa wanda su ne suka yi shooting ɗin wani ɓangare na can Dubai, ma'aikatansu na nan na 'yan Najeriya suka yi. Saboda haka dole ne mutanenmu sai sun kalli fim a matsayin sana'a.
Kuma mutanen ƙididdiga mutanen da aka tafi suna da yawa.
Suna da yawa, haka aka yi cika jirgi aka tafi. Dan Rahama Sadau ma ya kamata a ce tana ciki, to da ta je kuma sai ta fara rashin lafiya. Bata samu ta yi ba, tana asibiti har aka yi beat ɗinta. Saboda haka da ita ce za ta yi wakilci, kamar misali tunda an yi ta korafi aka ce an nuna Bayarabe, an nuna Inyamuri, ba a nuna to sai aka yi casting ɗinta a wani role, ban san role ɗin ba.
Ba a nuna Bahaushe ba.
Saboda haka dole ne mutanen arewa sai sun kalli sana'ar fim a matsayin, saboda muna fama da zaman kashe wando a arewa. Yaran nan da za a gani yanzu a Kannywood, za a ga muna da yara sama da 5,000 wanda suke ci da Kannywood, amma an ka lura abin da suke samu bai taka kara ya karya ba. Girma yana zuwa musu, za su yi tunanin aure, za su yi tunanin su zauna su raising family.
Amma ɗan abin da suke samun bai taka kara ya karya, kawai dai sun samu mafaka ne. To kuma mutanen mu za ka ga cewa manyan masu kuɗin mu na arewa yawanci suna da kuɗaɗe ne a bankuna. Watakila kuɗaɗen nan su ake ɗauka a je a ba wasu sassa na wata ɓangare na ƙasar nan suna yin wa'annan businesses ɗin. Mu kuma muna ta shan wahala. Ba a ba mu jarin ba, ba mu da shi. Sannan ka fito da fim ɗin a ce ai wannan baya bai yi kama da na 'yan kudu ba, bai yi kama da na. Saboda haka dole sai mutanen mu sun kalli matsayin mu fim ɗin mu a matsayin sana'a, saboda akwai challenges da muke samu a ce a wannan ai shirme ne, wannan wasa ne, wannan kaza ne. Idan wasa ne ko kuma shirme ne, kai da kake da ilimin wannan ko kuma kake ganin ka je duniya ka yi karatu ko a wani irin fanni, sai ka shigo sai ka gyara, ka seta.
Eh, ka ba da gudunmowa. Eh.
Yauwa, so irin waɗannan abubuwan dole sai mun same su, sannan Kannywood za ta zama Kannywood inda yake muke so. Saboda
To akwai a magana al'amarin sinima. Za a iya cewa al'amura sun bunƙasa a can saboda yanayin ba da gudunmuwa da goyon baya da shiga mutane su kalli fina-finan a sinima.
Haka ne.
Shi kama wannan fim da kake magana a ce a kwana biyu ko satin farko ya tara miliyoyi sama da 50 zuwa 60 da ake magana.
Haka ne.
Ko ba mu kuma a nan sai ka ga da ƙyar mutum zai dage sai ka ga miliyan 1 ma wahala take kafin mutum ya samu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Me kake ganin wannan matsala? Rashin kaman kishin fina-finan namu ne da mutanen ba sa yi, amma in za a yi na wasu yarukan ko na Indiya ko Amurka ya ga an cika sinima. Me yake faruwa ne haka?
To kamar dai da na ɗauko magana ne a baya, na farko mutanenmu akwai rashin kishi gaskiya. Saboda akwai irin businesses da yawa da ya kamata a ce yanzu muna da su a arewacin Najeriya.
Mm.
Da yawa ya kamata a ce yanzu muna da su, amma za ka ga babu. Idan ya ɗauke, a'a ka shiga siyasa, a'a ka bi ɗan siyasa da sauransu, su ne aikinmu na arewa. Ya kamata a ce ko da yaushe muna da sana'o'i daban-daban. Yanzu ko irin wannan gidajen sinima mu, akwai mutum ɗaya da zai iya gina irin wannan film house ɗin sama da guda 50 a Najeriya. Idan yau ya ce nashi ne, ɗan arewa ne, idan muka ka za a ba mu priority. In ka lura fina-finan namu, in ka ɗauke Kano ɗin fa, a Kano ne kawai ake nunawa. Idan muka yi fim ɗin Hausa, a Kano ne ake nunawa, ba a nuna a Lagos. In ka je, akwai lokacin da na zo in kalli wani fim da aka yi ta tallansa a nan, da na je Lagos babu shi. Saboda haka za ga ɗaya mu kaɗai ne mu yi rawar mu, mu kiɗa mu, mu yi rawar mu, a nan muke kallo muke ake sawa. Saboda haka yana da kyau idan mutanen mu za su shigo a yi a kaga daga kan labari a bunƙasa shi, a zuwa ɗebo ma'aikata.
Mm.
India ai ba da wani abu suka fi abin da ake kallon fina-finan su, aiki ne, kyamarori, kayan aiki, good investment.
Mm. Mm.
Sannan aka business strategy. Mu ɗin nan muna welcoming duk mutumin da yake da hannu da shi da zai zo ya yi fim, ya kawo lauyoyi, a zo a yi rubutu, a ɗebo mutane ƙwararru na duniya. Saboda har yanzu kuma mutanen ma a ba su training. Tunda yanzu misali yanzu ka je Nollywood akwai ma abin da banda Nollywood din akwai new Nolly.
Mm.
Yara ne zaka gan sun da daga US.
Sababbi.
Sababbi sun je New York Film Academy, Chicago, duk zaka gansu su ne daga kan actor har mai sound.
Mu a nan masana'antar Kano akwai irin waɗannan 'yan New Kannywood ɗin ko babu?
A ban sani ba gaskiya. Ban jin akwai su.
Babu tukuna? To.
Ban jin akwai, saboda ai abin da yake faɗa shine idan aka ɗauki mutum aka yi masa training, ya abin nan, shi wancan ba watsar da shi ba, old Kannywood, Nollywood ɗin.
Mm. Eh.
Amma su wannan sun kawo wani abu ne wanda yanzu haka zaka ga ana nuna fina-finan mu Toronto Film Festival, zaka ga fina-finan mu a Netflix, a fina-finan Nollywood a Netflix.
To akwai matsala ma da ba a ganin fina-finai. Za ga waɗanda suke ƙasashen waje suna so su kalli fina-finan namu a yanar gizo amma ba su da damar samun wani zaure da za su iya shiga su latsa su biya. Duk yawanci sai irin na kudu.
To shi
Ku ba wani yunƙuri da kuke ku ɗura fina-finanku yanda mutane za su dinga kalla suna biya kamar yadda ake a inda aka ci gaba?
to akwai kamar yanzu dai only alternative da muke da shi shine YouTube channels. Wanda kuma yanzu na lura za ga cewa yawanci kuma mutane za su ɗauki fina-finan mu na Kannywood ɗin da muka ɗan kokar da ƙyar muka yi.
Mm. To ai wasu ba da izini ba ne.
Ba da izini ba nake faɗa.
Eh, eh.
Ba da izini ba su ɗauka suna sawa kuma a yi tracing ɗinsu a nemi waye ya saka ɗin ka rasa.
Mm.
Saboda haka ni ina ganin dole ne sai mutanenmu, masu iliminmu, masu kuɗinmu, gwamnati da take kishin abubuwa na arewa ta shigo ta taimaka. Saboda irin waɗannan girma ake yi. Yaran nan da duk muka tara idan fa girma ya kai yanzu a matsayinka kai jarumi ne, muna yi fim da idan za ga kusan kullum ma fafutuka muke muga cewa ya za mu yi mu riƙe iyalinmu.
Mm. Mm.
To talk less of kuma wanda kai sai ka ɗan samu kake bashi.
Wannan hijira da kai bata tsaya a fina-finai ba ko fito a fina-finai har da maganar waƙoƙi. An ganka daga waƙa ta Hausa kuma kana yin wasu waƙa na Turanci su ma ana abun nan. Da ka je can ka ci gaba da waɗannan ire-iren waƙoƙi ne ko kuma?
A shi ma duk maganan waƙa gaskiya, wato yau zan bayyana ma wani abu da ba a taɓa sani ba.
Eh.
Ni wato waƙa ina yin ta ne amma a zuciyata gaskiya ni ba na son yin waƙa.
Eh.
Duk tun lokacin da nake Allah ne nufa sai na yi, amma maganar waƙa ni ba na so.
Kwata-kwata tun lokacin da ka fara.
Ba za ka eh ka san akwai abin da za ka samu kanka a yanayi kawai dole sai ka yi.
Eh. Yanayi kawai shikenan ka dai ka tsinci kanka a ciki. Eh.
Tunda ni ran da na fara jin muryata a wai na yi waƙa, sai da na shiga studio ma na yi ba na iya rubutawa, because na san poetry, na san poems, na iya rubuta poems. So lokacin da na zo ina rubuta, ba zan manta ba, Iyantama. Sai aka zo aka kawo wani fim, wani ya ce za a yi masa waƙa, sai na ce zan rubuta masa. Da na rubuta masa, yaro da aka kawo zai rera waƙa din sai ya kasa ɗauka. Sai Hamisu Iyantama yake ce min, "A to why not?" Sai na karɓa, ni ce ka ji yadda za sai ce, "To why not ka ɗan yi mishi, sai ya je gida sai ya saurara, in ya so gobe sai ya zo a yi recording."
Sai ya bita.
Ana yin recording, sai Hamisu ya ce wa mai wannan waƙa, ya ce, "Ga waƙar ka ta yi, ba wani canza da za a yi, kai yaro ka haƙura." Ka ga yadda aka yi na fara waƙa ke. Ni ban taɓa tunanin zan, ban taɓa kallon kaina a mawaƙi ba.
To ya zuwa yanzu mun san kayi fina-finai da yawa, kuma kafin ma ka ɗan ɗauki hutu daga Kannywood kayi. Shin akwai wani shiri yanzu da kake ƙoƙarin yi na ganin cewa yanda ka ce za ka raba wata uku uku, na ganin cewa nan ɓangaren shi ma ka ba shi hakkinsa kamar yadda ya dace?
Eh, akwai fina-finai da dama, ina ganin watakila daga wannan watan zan yi.
To.
Eh, dan yanzu kaga rabona da in yi fim tun January 2015 ban yi fim ɗin Hausa ba.
Kusan shekara 2 kenan yanzu.
Eh.
Za a iya cewa ana neman a shiga ta uku.
an shiga na uku. Eh, ban yi Hausa fim ba, amma zan zo in ɗan yi sai kuma abin nan. Kuma ka san wani lokaci ɗin akwai time, akwai script ɗin da bai yi fitting ɗinka ba, kar ka ce sai ka shiga.
Dole.
Ma'ana akwai yanzu fina-finan nan in ka lura yawanci fina-finai ne na samari. Na san ni ma saurayi ne, ba wani abu ne, amma yanzu yara ne da zaka ga yanzu ka lura lokacin da aka yi fim ɗinka na Ukuba, ina jin lokacin baka fi shekara 22 ba, shekara 23.
Kwarai da gaske.
Kuma ya yi duk duniya sai da aka san shi. To kamata ya yi yanzu aka ɗauko irin wayannan labarurrukan, ni da kai kar mu hau, sai a nemo ɗan shekara 22 nan irin wannan sai a bashi.
Kwarai da gaske. Yanzu mu a nan kana ganin za a iya kai wani kadami da mutane za su iya samar da fina-finai su zuba kuɗinsu, kamar shi na Son of the Caliphate da kuma shi kamar wannan da ake The Wedding Party, kusan kamar nawa na aka kakkashe ne a cikin
To yanzu kaga kaman Sons of the Caliphate, duk mutumin arewa sai da ya alfahari da shi, saboda response da muke samu, mutane za su yi waya, wannan irin shi ya kamata ku dinga yi, irin sai in yi dariya. Sons of the Caliphate 13 episodes nan da aka yi, sha uku nan da aka yi, da ake nuna sati 13, naira miliyan 100 matan nan ta kashi ta yi shi.
Kashi 13 da aka Miliyan 100?
Naira miliyan 100.
Mace ce ma mai abin?
Mo Abudu ce, wadda take da kamfanin Ebony Life TV. Shine ta ba wani mutum, shi ma daga America ya dawo, producer ne, Dimbo Atiya, dan Nasarawa State ne. Shine ya creator din. So wannan kuɗin ta kashe, da ta kashe, kaga kuɗaɗen da take samu.
Shi kuma wancan The Wedding Party ba?
Wedding Party ban san budget din shi ba, amma part 1 abin da aka samu naira miliyan 600 da wani abu.
Part 1 kaɗai?
Eh, part 1 da suka yi, amma ban san nawa suka kashe ba.
Kashi na biyun fa, dan akwai ƙididdiga da bayanai da suke fito a yanar gizo na cewa
Eh, an ce ranar farko ta samu naira miliyan 20.
Ranar farko?
Eh, abin da dai na gani online. So kaga yana da kyau in kana so, akwai wani kalma da ake faɗa a English wai "better soup na money killer". In kana so ka sha miya mai daɗi, to sai ka kashe kuɗi mai daɗi. Saboda haka yawanci da zaka ji ana fina-finan ku ba sa, ba mu da jari ne wanda ya kamata a ce za mu iya yin irin wannan, amma in za a ba mu jarin ma, insha Allah za mu iya yi.
To shikenan, mun gode Dattijo Yakubu Muhammad. Masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da fitaccen jarumi, mawaƙi mai ba da umarni kuma jakada a ɓangarori da dama. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya ci gaba da wannan muhawara. Maudu'inmu shine ƙoƙarin da ire-iren su waɗannan jarumi yake yi na ganin cewa an samu kyakkyawar alaƙa, haɗin kai da samar da ingantattun fina-finai tsakanin kudancin Najeriya da kuma nan arewaci, wato Nollywood da kuma Kannywood. Za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na AA Sharif a Instagram ko kuma a Twitter. Da haka nake cewa mu je zuwa zaure na gaba domin ganin abin da ake ɗauke da shi.
Da ɗumi su daga Kannywood. Jaruma Maryam Booth na yi wa ƙasa hidima. Jaruma Maryam Adamu Booth na ɗaya daga cikin jerin ɗaliban waɗanda suka samu damar yi wa ƙasa hidima a wannan karo. A ƙoƙarinta na sauke nauyin da ke kanta, Tinubu ta garzaya garin Dutse na Jigawa, inda aka cillata domin gagarumin aiki tare da sauran 'yan uwanta ɗalibai. Idan ba a manta ba, Maryam ɗin dai ta yi digirinta na farko a Jami'ar Victoria da ke can ƙasar Malaysia, inda ta fito da maki mai kyau kuma abin alfahari. Maryam Booth na ɗaya daga cikin jarumai mata 'yan ƙalilan daga Kannywood waɗanda suka yi amfani da damar da suka samu wajen tafiya neman ilimi domin inganta rayuwarsu. Ko a Kwanakin baya ma, bayanai sun nuna cewar jaruma Rahama Sadau na can ƙasar Cyprus domin ɗaga likafar karatunta daga ƙaramar takardar sakandare zuwa digiri mai daraja ta ɗaya. Hakan kuwa ƙari ne kan kwasa-kwasan da ta yi fanni da yawa a Amurka da nan gida Najeriya. 'Yar ƙaramar jaruma Amal Umar ita ma ta samu damar kammala karatunta na ƙaramar diploma a jami'ar Maitama Sule da ke Kano a fannin harkar fina-finai mai zurfi. A jawabanta daban-daban bayan ta ɗauki balaguran neman ilimi, Maryam ta shaida cewar nasara ba ita ce ƙarshen lamari ba, haka zalika akasinta ba tsautsayi ba ne. Ƙoƙarin neman mafita da neman ci gaba shine abin da ya dace a rayuwa. A yayin da ake ci gaba da wannan fafutuka ne na yi wa ƙasa hidima, But ta aika mahaifiyarta saƙon taya murnar zagayowar ranar haihuwarta, inda take cewa, "Mahaifiyata, soyayyarki da dariyarki sun cika min zuciyata da ɗimbin annashuwa. Ke ce mahaifiyar da kika fi kowacce a duniya. Ina taya ki murnar wannan rana a bar ƙaunar rayuwata. Barka mahaifiyata." Da ɗumi su daga Kannywood. Jaruma kuma mai ɗaukar nauyi, Halima Yusuf Atete ta yi bikin tunawa da ranar haihuwarta cikin yanayi na ƙasaita.
Bari kira shahararren mawaƙin nan mai suna Abdul da yawa Halima Atete waƙa. A ci gaba da cin abincin kafin mu je ga kwata ɗin kek. Awal Ishaq ma ya yi maza. To za mu kira yanzu Abdul ɗin tukun, daga nan sai Awal Ishaq. Halima Atete ɗan taso mai gayya mai aiki, ki yi haƙuri. Yau sai kin zama kamar soja aiki. Aha. Eh, ɗan taso, waƙa da aka yi ta bande ta musamman har mawaƙa daidai har guda biyu. Akwai Abdul, akwai Awal Ishaq.
Halima, wadda na ɗaya daga cikin jaruman da ludayinsu ke kan dawo, ta yi shagalinta a cikin biki na musamman da jan hankali tare da 'yan kallo, masoya, abokan aiki na ciki da wajen Kannywood. Tun ana jajiberin ranar ne sarauniya ta fara fidda sababbin hotuna waɗanda aka yi na musamman saboda wannan shagalin. Hotunan waɗanda ke ɗauke da saƙonni kala-kala a cikinsu. Salon ɗaukar hoto wanda ya haɗa har da wanda take riƙe da kek a hannunta. Hotunan ɗaya bayan ɗaya sun bayyana irin farin ciki da annashuwar da Atete ke ɗauke da shi. Halima a wani hoto da ta wullo ta bayyana cewar, "Alhamdulillah, I am plus one today." Shi kuwa hoton da jarumar ke ɗauke da kek niki-niki a hannunta cewa ta yi, "A yau zan yi son kai, zan tattaro hankalina ya dawo kaina. Yau na mai da kaina mai muhimmanci. Happy birthday to me." Sai kuma hoto na gaba wanda jarumar ta tuna gida, wanda aka ganta cikin shiga talafaya ta sha ƙunshi na lalle da kitso, tana cewa, "Ina taya kaina murnar zagayowar ranar haihuwata. A wannan muhimmiyar rana zan gode wa Allah da irin baiwar da ya bani da kuma mutanen kirki da ya haɗa ni da su." Lallai kan wannan abun dubawa ne da godiya, hakan ya janyo tururuwar jama'a da yawa zuwa babban ɗakin taron domin wartsakewa, shan shagali, ciye-ciye da lashe-lashe, wanda daga bisani aka raƙashe.
Happy birthday to you. Happy birthday.
An hango fuskokin jarumai masu shirya fina-finai, daraktoci, mawaƙa, manya-manyan crew masu yi wa fina-finai hidima duk a wajen taron. Haka zalika, jaruma Asiya Barade, Sa'adatu Umar, Yakubu M. Kumo da kuma Zainab Booth duk sun tuna da ranar haihuwarsu. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Amin. Da ɗumi su daga Kannywood.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan ƙayataccen shirin, fitaccen shirin namu na fitattu gwamna kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. A koda yaushe fa sai har mutane ƙara dandazo suke wajen shigowa cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan kuma ingantattun ayyukanmu masu ingancin hoto gami da ingancin sauti su ma ƙara bunƙasuwa suke. Haka marubuta ma ba a bar su a baya ba. Mashirya shiri da masu bada umarni ko da yaushe sukan ƙara zage dantse wajen kawo muku ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shirin ba, dukkanin shirye-shiryen da suke cikin wannan ƙayataccen shirin namu na fitattu gwamna kundin Kannywood ɗauke da suke da ingantaccen hoto da ingantaccen sauti. Shirin da muka karɓe shi ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako, wani salon labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da TJ Multipurpose Company. Kamfanin TJ Multipurpose kamfanin da ya saba kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan ƙayataccen kamfanin yana kunshe ne da waɗansu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Falalu A. Ɗorai, Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani salon labarinsa wanda yake kira da Gobarar Titi. Shirin Gobarar Titi shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Kabiru A. Zango. Ƙwarar mai bada umarni har ila yau da Sadiq N Mafiya shine samun damar bada umarnin wannan shahararren shirin.
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Daina yi min godiya.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su ma a cikin gida aka sa mana?
Amma ai baki ga komai ba.
Ina alfahari da ke yan nan.
Duk inda na yi mata ne suke bi na, kuma duk inda suka bi ni ma gunsu nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul Yusufa.
Ba kya shawar mota ke?
Ai kowace mace burinta a duniya ta tana murza sitiyari.
Sai ido ki gani.
Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
Gaskiya kin yi kyau.
Na gode.
To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. Kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani kwari ne da su ba.
Ya haɗu. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
Kin ga wani take kira da abatuwa.
Ka bi ka wani liƙe ma yarinya ka nace, kuma ni a gani na idan aka kore ka kaga ba ai maka adalci ba.
Gobarar Titi.
Daga shirin Gobarar Titi wanda ya dace nasara zo mana ana 10, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana 9. Wannan shirin ba kowanne bane illa Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya zo da kamfanin Miya Enterprise. Kamfanin Miya Enterprise kamfani ne da saba kama na ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi darmi kyare tare da haɗin jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka zagaya wajen kama na ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun goya masa bayani wajen jarumar kyakkyawan shirin nasu wanda ke kira da Abbana, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdul Ahmad mai kwashewa, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni Sadiq N Mafiya shine samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya dace nasara zo mana ana 9 a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na bane. Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila. Abbana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinƙa furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Daga labarin Abbana wani ya dace nasara zo mana ana 9 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Wannan shirin yana ɗauke ne da fitattun jarumai wanda suka daɗe suna gogayya cikin wannan masana'antar ta Kannywood, wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Fati Washa, Sadiya Adam da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shirin sa wanda yake kira da Ɓoyen Al'amari. Shirin Ɓoyen Al'amari shiri ne zuwa kamfanin Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia mun sha faɗa 'yan kallo cewa shine kamfanin da ya saba kawo mana ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Rumana da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya zagayo ne da ƙarfinsa tare da haɗin gwiwan waɗannan fitattun jaruman wanda suka fito suka goya masa baya wajen jaruman kyakkyawan shirin nasa na Ɓoyen Al'amari, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Shishi, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Ali Gumzak shi ne samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Ɓoyen Al'amari. Shirin Ɓoyen Al'amari shi ne da ya dace nasara zamana ana 8 a cikin jerin fitattun shirin wannan mako.
Shigo, shigo. Bismillah, ga wajen zama baƙona.
Babu abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Haba Siddiqa, sai ki ringa canja wayoyi kina buga min lamba haka.
Kaga, ka yi haƙuri. Ni kawai kiran ka na yi, in ji ya kake kuma sannan in ji muryanka, sannan in ji ya ƙanwata take.
Assalamu alaikum. Na shiga uku.
Matsoraci.
Na?
Ka kashe wayan ko kuma kana ji?
Na jinki.
Ɓoyayyen Al'amari.
Yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure. Ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki. Kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa.
Abin da aka samu ga kamfani na rubuta ko mace ko namiji na mallaka masa wannan kamfanin.
Ɓoyayyen Al'amari.
Fitaccen shiri ƙayataccen shirin da ya dace nasara zama ana bakwai labari ne da yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai su ma har ila yau da wanda suka kasance suna taka muhimmin rawar gani a cikin wannan masana'antar ta Kannywood irin su Aminu Sharif Momo, Ali Nuhun daidai da sauransu wanda suka fito suka zagaya cikin wani labarin sa wanda yake ɗauke da wani salon labari wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da Kurawa Films Production. Kamfanin Kurawa Films Production kamfani ne da yake ɗauke da labari wanda yake kira da Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da yake ɗauke da wani darasi inda zamu ga cewa lallai idan baka da masaniya akan abu ya kamata ka tsaye da hankulanka ka daina rantsuwa, musamman ma a yanayin zamantakewar rayuwar aure wanda idan zargi ya shigo tsakaninsa wannan auren ba shi da ko kuma bai halatta ba. Ya kamata matasa da masu aure su tashi su san da cewa idan har zargi yana shiga tsakanin ma'aurata to ya kamata su rabu domin shine maslaha a rayuwa. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdulaziz Dan Small, kwararren mai bada umarni har ila yau dai Ali Gumzak shine samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da ya dace nasara ya zama ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Ba zan yi in fara saka da mugun zare ba. Ciki ta ɗauko take nema ta danganta ni da shi. Ni kun ba da dangantaka da wannan cikin ko ta kusa balanta ne ta nesa.
Cikin da yake jikina wallahi ba dan shege bane Lare.
Idan wannan cikin na jikinki ba shege bane to wane ne ubansa?
Bari in gaya miki sunan wannan abin da ke cikinki. La'ani haka ake kiransa.
Li'ani.
Me yasa kake amincewa da juna biyun da ta ce naka ne?
Saboda ba nawa bane. Ba kuma zan aminta ba.
Wallahi cikin da yake jikina na rantse da Allah na Sunusi ne.
Da haka wannan kotu za ta yanke hukunci na ƙarshe wanda kuma shine maslaha ga ma'auratan cikin yadda Allah.
Ka san irin kalaman da za ka rinka furtawa. Ka ganin har kar ka je ka faɗi abin da za ka kwana ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya wallahi.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
Idan ban ji tsoron Allah ba tsoron wannan zan ji?
Daga labarin Li'ani wanda ya dace nasara zama a na bakwai muna ɗauke da wani mashahurin shiri fitaccen shiri wanda ya kunshe ko kuma yake ɗauke da wasu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Isa A. Isa, Amu da But, ga Sadiya Adam, Abba El Mustapha, Maryam Gidadu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya yana cikin wani hamshakin shiri fitaccen shiri wanda ake kira da Uwata Ce. Shirin Uwata Ce shiri ne da zo kamfanin IAI Entertainment.
Kamfanin IEI Entertainment kamfani ne da kawo mana ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da haɗin gwiwar waɗannan fitattun jaruman wanda suka fito suka ba mu muhimmiyar gani a cikin wannan shahararren shirin nasa na Uwata Ce, shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa bai kamata kowa ya dinga aiki da shawarwarin da bai dace ba. Ya kamata mu dinga taka tsantsan da irin shawarar da mutane suke ba mu, musamman ma wanda ba na gari ba, domin idan ba haka ba za mu yi halin da na sani. Idan muka kallo cikin wannan ƙataccen shirin za mu gano cewa wata fitaccen jaruma ce ta ɗau shawara ta buruɗin zuciyar shaidanu, sannan kuma take yin da ta sani. Wannan shirin na Uwata Ce shiri ne da samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen jarumin nan wato Isa A Isa, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Falal A Ɗorayi shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Uwata Ce. Shirin Uwata Ce shiri ne da ya dace nasara zuma a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Wannan abun da kake ƙoƙari kake aikatawa to ya fi wanda ka aikata zunubi.
Mahaifiyarmu?
Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa? Nama a cikin gidanki? Ai ba da ke kika haife shi ba.
Wai me yake faruwa ne?
Kai, Karim! Me haka? Ka kashe shi. Gwamman kashe shi idan ya so ni ma in na kashe shi a kashe ni.
Abun har ya kai haka?
Jarawar kala, wani ce ko wata.
Kada ya san ji abin da ya faru.
Da shirin Uwata Ce za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Dama shirin namu mai faɗakarwa ne da nishaɗantarwa. Shin ka san a cikin wannan satin darasin da muke ɗauke da shi yana nuni da cewa da ni da kai da ku duka gaba ɗaya ya kamata mu daina aikatar da wasu abubuwan a yanayin da muke cikin fushi, domin ita fushi ita take kawo halin da na sani, musamman a cikin yanayin faɗace-faɗace a cikin wannan zamani. Domin za ka ga al'umma da matasa daban-daban kowanne yana ƙoƙarin cewa sai ya ga bayan ɗan uwansa a yanayin da suke faɗa, wanda zuciya ce ko kuma shaiɗan ne yake kawo wannan halayyar. Ya kamata mu kasance dukkaninmu a cikin yanayi na haƙuri da juna, domin idan har muka lura kowanne a cikinmu zai iya kasancewa abin alfahari a cikin wannan zamani, matuƙar muka ƙare zuciyoyinmu daga ruɗin shaidanu. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mashakata, sannan mu gangara shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka koma muka jika makoshinmu muka yi nishaɗi, sannan kuma yanzu za mu gangara shirinmu na mashakata mu gano wace waƙa ce ta fice, inda za mu koma gefe mu ɗan rausaya tare da ni da ku da masu ɗaukan mu wannan ƙayataccen shirin nawa.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci so madubi.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci ka ji Gwaska.
Daga idan haka na kai zuciya ga misali kika ji da gaske kin tausaya.
Sannu Gwaska.
Daga bakatin da zan bayyana ki san dalili ki kula matso guri na tsaya.
Sannu Gwaska.
So ya bi jini ya kai jijiya ya sanya kulli na rasa ta inda zan kewaya.
Sannu Gwaska.
Na haƙura gani yau na fito ki kusanto kika gudu kin ga zan sha wuya kalli dubi.
Haka yake yi wa kai mallaki zuciya ce baka ji ba na yi ma tambari.
Gani Gwaska.
Tafa nake nai zaton arziki tunda na ce daga jiya ka saka min mari.
Gani Gwaska.
Haɗa uku biyu ta koma biyar kai azanci mu tafi maratsa duk ayari.
Gani Gwaska.
Ki da na ji na riƙe a danki abin san yan gari.
Sannu Gwaska.
Ko da inuwar ki ta so idan fake na miƙe kafa ki ciran mari.
Sannu Gwaska.
Ina daɗa faɗi har da tutiya, ganin ki adama na da nai kin bani zaɓi.
Ni alƙawarin mu da kai na sanar maka, kar ka yi zaton zan warware.
Gani Gwaska,
Na ɗauki amana zan sakar maka, ba ni makarata inda rai.
gani Gwaska,
Da gaske ina kuma tausaya maka, da ka gama gauta na tare.
gani Gwaska.
A ce na guje maka zuciya ta iya, kusanta da ni gwarzon maza, sannu Gwaska.
Eh, mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci so madubi.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci, ka ji Gwaska.
Waƙar Gani Gwaska kenan wanda ta fito a cikin shahararren shirin nan na Gwaska, wanda aka daɗe ana ɗaukarsa a cikin wannan masana'anta ta mutuka, sannan kuma ci gabansa yana nan yana zuwa muku ga akwatunan talabijin ɗinku nan da ba daɗewa ba, duk da cewa a da can ana nuna shi a cikin gidajen kallo wanda suke faɗin wannan jihohi namu. Ya kamata da mu da kuma yi dandazo wajen kallon wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return, wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Adam A. Zango, sannan kuma fitaccen jarumin da Adam A. Zango shi da ya samu damar ba da umarnin wannan shirin. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da ya dace nasara ya zo mana ana biyar, shi ma labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau dai wanda ake kira da Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da MJ Video Palace. Kamfanin MJ Video Palace kamfani ne da saba kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin har ila yau dai ya zagayo ne tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai irin su Ayuni Sharif Momo, ga kuma Hafsat Idris, Suleiman Bosho, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka ƙayatar da 'yan kallo, suka faɗakar da mu cewa lallai zamantakewar nan irin na ƙabilu daban-daban abu ne da ya kamata mu zauna mu saka zaman rayuwa a cikinsa tare da gaskiya, domin idan har ba a sa gaskiya cikin wannan zamantakewar rayuwar ba, to za mu kasance a halin da na sani. Sannan kuma idan auratayya ta haɗa mu, ya kamata muke haƙuri muke ba juna, matuƙar ba saɓa wa koyarwa da dokoki irin na addinai ba. Wannan ƙayataccen shirin na Doya da Manja shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Umar Mai Jalingo. Falal A Ɗorai shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya dace da sara zama a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Olùdàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabalan in tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabale kasaniya. Gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da Manja.
Ina zuwa gwiwata, gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Solfi, solfi za mu
A solfi za a yi? To bismillah.
Ka yi dariya mana Balarabe.
To. Mu haka ne.
Park, park. Daga ina? Ciyawar da kai ke za mu ce kai gidan mai martaba sarkin.
Fito, fito. Mu je. Wannan akwatin fa.
Ah, wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na za mu iya daidaita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana. Bada isadetana wa hablana min laduka rahmatan innaka antal wahhab.
Daga shirin Doya da Manja wanda ya dace nasara zo mana a na biyar, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da ya zo daga kamfanin Prince Zango Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies. Kamfanin sun yi haɗaka ne sun kawo mana wannan ƙayataccen shirin nasa da Gwaska Return, shirin da yake ɗauke da wasu ɗanban jarumai wanda ya haɗar da Adam A. Zango, Falal A. Ɗorayi, Bello Muhammad Bello. Sannan kuma ga fitaccen jarumi wanda ya kasance har lashe lambar yabo a cikin wani ƙataccen shirin na Gwaska wanda aka ɗauke shi a baya, wato Sha'aibu Lilisko. Wannan ƙatacce ko kuma ce fitaccen jarumi shi ma ya fito ya goya masa baya wajen jarrabar da kyakkyawan shirin nasu na Gwaska Return, shirin da yake ɗauke da wani satuka sakatsi. Zamu ga cewa a ci gaba na yunkurin wannan Gwaska na wajen kwato haƙƙin marayu da kuma waɗanda aka daddanne musu a cikin wannan ƙataccen shirin nasa, yake gamuwa daga mansa domin wani yake ikirarin cewa lallai shine Gwaskan ba wannan ba, kuma sai ya ga bayan Gwaska. Shin ya rigimar za ta kasance? Ga jami'an tsaro na neman sa, ga kuma shi ma wannan yana farautar Gwaska. To sai mun kalli wannan ƙayataccen shirin wanda suna nan a gidajen kallo, sannan kuma nan da ba daɗewa ba zai zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return shiri ne da ya samu fitaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Adam A. Zango. Sannan kuma fitaccen jarumin har ila yau dai Adam A. Zango shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri daidai da ce da suna zama ana huɗu a cikin jerin fitaccen shirye-shiryen wannan mako.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Look, you have made the mistake.
Gwaska ya zama spirit ne?
Tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma ingarman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Daga shirin Gwaska Return wanda ya zo da kamfanin Prince Zango Nigeria Limited ta dare da haɗin gwiwar Kwankwaso Movies, muna ɗauke da wani fitaccen shiri, ƙataccen shiri wanda ya dace da sira zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan labarin ba kowane ba ne illa Ɗayan Biyu. Shirin Ɗayan Biyu shiri ne da ya zo da kamfanin Media Suit Entertainment. Kamfanin Media Suit yana ɗauke ne da fitattun jaruman da suka fito suka goya masa bayan jan ragamar wannan kyakkyawan shirin nasa na Ɗayan Biyu, wanda ya haɗar da Nuhu Abdullahi, Yasira Biyola, Aisha Muhammad da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙataccen shirin nasa na Ɗayan Biyu, shirin da yake ɗauke da wani darasi inda za mu ga cewa lallai ya kamata matasa da ma'aurata su dinga yaɗa gaskiya a tsakaninsu, sannan kuma su kasance masu zamantakewar rayuwa tare da iyalansu wajen yanayi na yaɗa gaskiya a tsakanin nasu dai har ila yau dai. Domin wannan shirin yana ɗauke ne da wasu tambiyoyi daban-daban wanda idan muka kalli cikin shirin za mu gano haka. Sannan kuma shirin ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Alwazmi.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri? Ka daina kame-kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Dan ƙarya za ka faɗa, yanayin ka ya riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba?
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Ke ce dai idan zaki fita unguwa ya zama dole in sani.
A'a, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ba mamaki akwai saɓanin haka. Don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Sai da ne mata kata-kata. Gogaggen tataccen mara mutunci ne ni.
Aha, ina gawar ta yanzu take?
Daga fitaccen shiri ƙataccen shirin da ya dace da suna zama a na uku, wato shirin Ɗayan Biyu, wanda ya samu fitaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, Wato Alwazmi. Muna ɗauke da wani labari wanda ya dace nasara zama na anabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen nan mako. Wannan labarin an daɗe ana ɗaukar sa ne a cikin wannan masana'antar ta Hamid Kano, domin labari ne da yake ɗauke da wani darasi da tambiya ne za mu ga cewa lallai rayuwar aure dole sai an saka gaskiya a cikin sa, sannan kuma zamantakewar rayuwa ga ma'aurata ya kamata su san haƙƙinsu da irin abubuwan da addini ya ɗaura musu a kansu. Wannan labarin ya zo ne daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Family Investment Nigeria Limited. Kamfanin Family Investment kamfani ne da ya daɗe yana kamar ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya kawo ƙayataccen shirinsa ne da yake kira da Laila Adam, shirin da yake nuni da cewa lallai rayuwar nan da ma'aurata suke tare da soyayya ga wanda ba su halatta a gare su ba ya kamata su daina. Ma'ana dai idan har kina da aure bai kamata ki ke bibiyan namijin da yake waje ba. Wannan shirin yana ɗauke ne da irin illar abin da yake ƙunshi a cikin wannan ƙayataccen shirin. Domin wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Sani Mai Iyali, sannan kuma fitaccen mai ba da umarni har ila yau dai Alugumzak shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya dace nasara zama anabi a cikin jerin shirin na wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe auren ki, ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki ba ne ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Ya lillahi wa inna ilaihi.
Ki daina kuka Laila, tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo.
Me yasa ke kuka?
Waye taɓa mini ke Laila?
Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne, sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Daga shirin Laila Adam wanda ya dace nasara zo mana anabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na mako, muna ɗauke da mashahurin shiri wanda ya dace nasara zo mana a na ɗaya. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya zo daga kamfanin JS Inuwa International Limited. Wannan kamfanin yana ƙunshi ne da wasu tsofaffin jarumai wanda suka kasance tsofaffin zuma cikin wannan masana'anta ta fita Kannywood, duk da an ce dama da tsohuwar zuma ake magani. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, jaruman da suka fito suka goya masa baya wajen jaruman da kyakkyawan shirin ya haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Abba El Mustapha, Isa A. Isa, Baballe Hayatu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka zagaya cikin wannan ƙayataccen shirin na Takaddama, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshe, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Algumzak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan fitaccen shirin na Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya dace nasara zamana ana ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu kace zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Muna nan da kai zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na gani.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba.
Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya.
Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Da shirin Takaddama muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kano. Jinjina da sakonnin gaisuwa lallai da masoya kuke turo min, lallai ina sanar da ku, ba zan manta da ku ba. Da wanda suka taimaka wannan ƙayataccen shirin, ingantaccen shirin zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, su ma lallai ba zan manta da su ba na wajen rawar ganin da suka taka wajen bani ingantaccen sauti da ƙayataccen hoto a cikin wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kano. Komai a cikin shirin mu fitacce ne. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ni Abubakar Habib Ibrahim, wanda yake kira da ɗan ƙaramin su babban sa, da ke cewa bari in koma sada ku ga Aminu Sharif domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyarmu ga babban baƙonmu a wannan mako, Yakubu Muhammad, wanda ya samu dama ya halarci shirin inda muka tattauna ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun samar da haɗin kai, alaƙa da kuma mutuntaka tsakanin masu shirya fina-finai na kudu da kuma na arewa, waɗanda ake kira da Nollywood ko kuma Kannywood. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya ci gaba kuma da wannan sharhi a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na AA Sharif a Twitter ko kuma Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatunan talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.